Sunanka?
Sunana Sani Muhammad daga garin Gombe. Ina aiki a Taraba, ina harkar bola jari. Ranan da daddare ƙarfe 11 na dare, polisawa ba sa shigowa cikin gidan he da rana suna ɗan karɓar return. 11 na dare da rabi suka zo su. Suna zuwa sai suka haska ni. To akwai abokanai na da suke game lido a waya, ni ban iya ba, he na koma gefe. Na buɗe abinci zan fara ci, sun haska ni, na tashi, na tashi. Akwai kuɗi a jikina. He ba su ɗau kuɗi na ba, suka ɗau wayana. Da suka ɗau wayana, he na ce, "Yallaɓai, a bani wayana mana." Sai wani he ya mare ni. Mari na da zai, ina tsaye, juyawa da zan yi na ga abokanai na da na bari a gefe. To an je ana caje su, ana dukan su. Sai na zo ni na samu police ne, nake ce masa, "Yallaɓai, wajen neman kuɗin mu ne, ya za ka zo ka ɗaga mana hankali, kana dukan mutane, kana searching?" Sai yake cewa ni ɗin waye ne? He nake ce masa ni ba kowa ba ne. Yake cewa to ba sai ya harbe ni, ya harbi banza ba. He dai ayi rubutu, ayi rubutu kawai.
Da Hausa kuke magana?
Eh, da Hausa.
Mutumin ina ne?
Mutumin Taraba ne.
Shi wannan ɗan sandan, me sunan shi?
Ban san sunan shi ba, Jalingo Division ne, a Jalingo Division ne. Su ne suka min wannan abu. Da na gaya masa haka, kawai he zare bindiga.
Yaushe wannan abin ya faru?
Yau shekara na 2 da rabi ina kwance ina jinya. Kawai ya harbe ni a cikina.
Wace irin bindiga?
AK-47. Yana harbi na kawai ta fita ta
Akwai tazara tsakaninku da shi?
A'a, bai wuce daga nan, bai kai daga nan zuwa
Kuna kurkusa da shi ya ɗaga AK-47?
Kawai ya harbe ni.
A ciki?
A ciki ta fita. Tana fita ta je ta gogi abokina. Na yi sama na faɗi. Kai aka fara cewa na mutu. ‘Yan uwana na gidan bola sai suka fara ƙone-ƙone a kan titi, ana irin zanga-zangan nan. Sai aka ce musu su bari. Sai aka zo aka ɗauke ni aka kai ni asibiti. Sai likita ya duba ya ga ban mutu ba. Jini na ya dawo 20, jinin mutum in ya dawo 40 ma akwai matsala, ya dawo 20, aka ta samin jini. Na samu da na dawo aka min aikin ciki na wannan. Aka yi tiyata aka gyara hanjina. To tun da aka gyara hanjina, he manyan gidan bola suka tsaya akan case ɗin. Aka je ana yin case ɗin a Zone 3 Yola. Ni kuma ina an dawo da ni Gombe ina kwance. To ana case in za a hau kotu ya kira a waya, he an sa hands free, he na yi magana. To tun da aka hau kotu sau ɗaya, na faɗa musu abin da ya faru, aka faɗi komai abin da ya faru, aka ce wai a yanda aka gaya
Me yasa ba a kai ka kotun ba?
Ina kwance a gida, ba a kai ni kotu ba.
To, kana jinya.
Eh, ba na iya ko zama ma. To shine da aka kira ni da aka yi wani abun, aka ce min wai police ɗin da ya harbe ni an kore sa.
To in an kore shi, ina ruwanka da koren shi?
To an kore sa, shi kuma DPO an dawo da shi kurtu. Su manyan gidan bola ba su taimake ni ba. Har rana mai kamar ta yau, yallaɓai, wallahi ba a mini aiki ba. Yanzu haka ba na iya fitsari, ba na iya bayan gari. Mara na ɗin nan dutse ya kai haka. Ma'aifina shekaransa 7 yana kwance. Ni kaɗai ne nake taimakawa gidanmu abun da nake ɗan samu. Yanzu haka wallahi yallaɓai ina cikin garin Gombe Pantami, yanzu ma'aifina ya bar cikin anguwa cikin gari ya koma bayan gari yana zanne. A haka ni da ban da lafiya nake rarrafawa na ɗan masa aski na ɗan gyaggyara masa jikin shi. Babu abun da za a ci ma a gidan baro nono, kuma ni ne babbai ƙanne na mata. Ina nema wannan kotu mai alfarma, ya Ubangiji Allah, su bi min kaduna, alfarman Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A wajen nema na aka zo aka dawo da ni haka, har yanzu ba a mini aiki ba.
Ba komai, ina zuwa. To al'umman Arewa, na ƙalubalance ku. Al'umman Arewa, musamman lauyoyin Arewa, musamman 'yan bokon Arewa, musamman waɗanda suke da rufin asiri a Arewa, da kai da ke da ke saurare ko kallon wannan shirin, da kuke da wanda in ma kai ko ke ba za ki iya yin komai ba, amma ka san ko kin san wani wanda zai iya yin wani abu ya ɗau mataki, don Allah na roƙe ku a sa baki. Bawan Allah nan yana zaune nan zarnin fitsari yake, sannan kun ji baya iya fitsari, baya iya bayan gida, mararsa wani abu ne kamar dutse a mararsa. Kurkusa, ka ana nesa ma an harbe ka da AK-47 ba yaya balle kurkusa. Saboda haka don Allah a san ƙoƙarin da za a yi a kai, za mu kira hukumar 'yan sanda su san matakin da za su ɗauka a kai. Ya za a ce kuna tare da shi, Kun kasa nemo sunan ɗan sandan da ya mishi wannan lahanin? Haba, me yasa muke da matsala ne? Give them. Ba tare kuke ba?
They just assisted outside.
Oh, Allah sarki.
They just assisted outside.
To Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Na ɗauka tare kuke.
A'a, mun taimake shi ne. Ina ga tun shekaran jiya muke tare da shi.
Allah sarki.
Insha Allah.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Yallaɓai, sunanka?
Sunana Abubakar Yakubu.
To kai fa ɗayan, ba shi abin magana.
Sunana Abubakar Adam.
To, mai gida? No, this one, the victim. Daga garin Gombe ka zo kenan?
Daga garin Gombe na zo.
A wace unguwa kuke a Gombe?
Ina Pantami.
Pantami.
Eh, yanzu amma mun bar Pantami mun koma bayan gari. Babanmu ya sai da gidan ya koma bayan gari.
Ya sai da gidan ya koma bayan gari.
Eh.
Shebi former minister of
Communication, Economy.
Communication and Digital Economy. Is not from Pantami?
Yes, sir.
Malam Sheikh Pantami ba ɗan garin ku ba ne?
Isa Ali Pantami ba?
Eh.
Yallaɓai, babu yanda ban yi ba a haɗa ni da shi, ban samu ba. Ka san mutane kowa da yanayin irin rayuwarsa. Ga ni nan dai da ina tare da jama'a, mutane da dama suna tare da ni, amma wallahi tun da wannan jarabawan ta same ni, kowa ya guje ni. Yallaɓai, wallahi na sha zuwa bakin hanya, har zan hau in lallaɓa mota ko ta taka ni. Sai in yi wani tunani, addini na bai ce haka ba.
In kai haka ka mutu kafiri, kuma wuta za ka.
sai na zo Yanzu haka wallahi yanda na samu na zo nan, na gaya ma wallahi ka yi mamaki. A tirela aka ɗaura ni, na zo ni nan.
Ba komai, za ka koma Gombe ka ce ko?
A Gombe nake.
Za ka koma Gombe. Motar Gombe tana tashi kaman da rana?
Eh.
Motocin Gombe ƙarfe nawa suke tashi?
In sun yi tashin yanzu, sai kuma irin da yamman nan suke tashi.
Ana samun na yamma?
Eh, ana samu.
To, ka zaɓa kai, to ai kai wayan fasinja ma ba za su yarda su zauna da kai a mota ba saboda zarnin nan da kake yi.
A hakan nake ɗan zuwa, yallaɓai.
To, yanzu muna gama shirin nan, kana da account?
Wallahi yallaɓai, ba ni da shi.
To, ba komai, zan nemi kuɗi.
Ciyaman ɗin bola na Taraba da kowa manya.
Zan nemi kuɗi in baka naira 100,000. Ka yi kuɗin mota.
Yallaɓai, Allah ya saka.
Zan ba ainihin abokan aiki na izini su baka lambar su, ka ba su lambar ka. In ka isa can Gombe, akwai mutanen da zan yi magana da su. Wasu suna kusa da gwamnan Gombe, wasu suna kusa da shi
Malam Isa.
Malam Isa Pantami, tsohon minista. Mu ga me za su iya maka. In ba su yi ba, mun san mutanen Gombe. Yauwa, sarkin Gombe nan ma ina gan shi a social media. Wani mutumin kirki haka da
Sosai, wannan adali ne sosai.
Ba kai ba adali ba ne a gurinka sai ya taimake ka.
Eh, haka ne.
Ba ruwanka. Mu haka muke a arewa, bini bini mun koɗa mutum, mun wasa mutum, ko da ko maƙiyin ubanmu ne. Za mu kai kuka gare shi. Adalin kenan, ya yi maka adalci, ya taimaka maka. Mu ma mun shaida adali ne, ba labarin ƙanzon kurege ba. Za ku fidda shi waje yanzu, zai sha iska. Muna gama shirin nan, Allah da zai ba shi naira 100,000, za ku taimaka mishi a aika da shi can Gombe, sannan sai mu fara daga can in Allah ya yarda. Kafafun sun fara bushewa saboda abin nan. Za a yi maka aiki in Allah ya yarda. Thank you.
Ranka ya daɗe, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ina ƙara neman wata alfarma na wasu rayuwar wasu al'umma aƙalla kusan 2,000 da take neman salwanta. Nake neman alfarma a Zaria.
To wannan sai ku je ku yi affidavit, ku kawo takarda.
Duk mun yi wannan. Alfarmar da nake nema, ko da an gama program ɗan ma bayani ko minti 2 ne.
Mutane na za su saurare ka, babu damuwa. Shikenan. Let's appreciate. E dey talk on behalf of about 2,000 people for Zaria. I no know the case yet, but my people go listen to them. Ku taimaka.